A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda kazamin fada ya barke tsakanin yaran kasuwar kuma dan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla da kuma 'yan bijilanti, yayin da suke ci gaba da ƙara addaban manoma, da kuma irin yadda 'yan bindigan suka kai wani mummunar farmaki da inda faɗan ya barke aka yi arangama a yankin Fadamar Tara da ke a jihar Zamfara, inda 'yan ta'adda suka yi ƙoƙarin ƙwace iko a yankin. Haka kuma zalika dai sai dai ƙara jin irin yadda sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka sake taso Lakurawa da kuma wasu kwamandojin 'yan bindiga a gaba. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin gagarumin nasarori da dama da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu akan 'yan tada ƙayan baya masu tarin yawa da kuma kuɓutar da mutane akalla sama da mutum 132 a sassan arewacin ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan ce tamu mai albarka Gido 24 TV, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Ga dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara da aron gama da ya barke tsakanin yaran Bello Turji da kuma manoma da 'yan bijilanti. An shiga cikin fargaba yayin da fada ta barke tsakanin yaran Bello Turji da 'yan banga a arewacin Najeriya. Ana zargin dakarun Turji sun farmaki manoma a fadamar Tara a jihar Zamfara, inda suka fatattake su. Rahoton Zagazola Makama, babban mai harkan bincike akan ta'addanci, shi ya tabbatar da haka a cikin wata sanarwa a ranar Asabar da ya wallafa a shafinsa na Twitter wato X. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan sabon muƙaddashin hafsan sojoji a Najeriya, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, ya sha alwashin kakkaɓe 'yan ta'adda a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Laftanar Janar Olufemi ya gargaɗi Bello Turji da 'yan ta'adda su shirya domin wannan lokaci ba za su ji da daɗi ba ko kaɗan ƙarƙashin ikonsa. Rahoton ya ce ƙazamar faɗa a ƙauye tsakanin 'yan banga da kuma wasu 'yan ta'adda da ake kyautar zaton yaran Bello Turji ne ya ɓarke. Wani shaidan gani da ido ya ce 'yan ta'addan sun tilasta manoman barin yankin, inda suka nemi karɓe iko a wurin gaba ɗaya domin su ƙwace gonan manoman. Daga bisani 'yan banga suka kawo ɗauki domin ƙalubalantar 'yan ta'addan da ƙwace ikon yankin da kuma kare al'ummar. Wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa ana ci gaba da arangama ne tsakanin ɓangarorin biyu, sai dai har zuwa wannan tattara wannan rahoto ba samu tabbacin yawan raunuka da kuma tarin al'ummar da aka kashe ba, ko kuma tarin 'yan tada kayan baya da 'yan bangan suka samu nasarar kashewa ba. Amma dai kana dai zuwa an jima dai za mu kawo muku sauran rahoton. A kuma zalika dai shekarar kansa dai kasuwar kuma dan bindigan wato Bello Turji ya faɗa ta ɓarke tsakanin sa da dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya a yankin jihar Sokoto. Rahotanni sun tabbatar da barkewar faɗa tsakanin sojoji da 'yan ta'adda a jihar Sokoto. An tabbatar da cewa ana faɗan ne tsakanin sojoji da taimakon 'yan garin Gatawa da kuma 'yan ta'adda ƙarƙashin jagorancin Bello Turji. Shafin Zagazola Makama shi ya wallafa kan a safiyar ranar Talata. Rahoton ya tabbatar da cewa an kaure ne tsakanin Bello Turji da sojoji da misalin ƙarfe 6 na safiyar ranar Talata. Rahoton ya tabbatar da cewa har zuwa lokacin tattara wannan rahoto ana ci gaba da artabu a bakin gulbi kusa da Tungar Yakubu. Kafin wannan farmaki na Bello Turji, dan ta'addan yayi wata ganawar sirri da dagacin ƙauyen ɗan Tasako kusa da Gatawa a daren ranar Talata na ranar 12 ga watan Nuwamban shekara ta 2024. Mazauna yankin sun tabbatar da cewa an gudanar da ganawar da wasu gasurguman 'yan bindiga a ɓangaren Bello Turji, kamar yadda gidan jaridar Daily Post suka rawaito. Tabbas a cikin 'yan kwanakin nan dai kasuwar kuma dan bindiga wato Bello Turji Kacalla yana ci gaba ne da ganin ta kansa, musamman ma dai irin yadda sojoji ke ci gaba da ƙara samun gagarumin nasarori akan 'yan tada kayan bayan. Haka kuma zalika dai dakarun tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya dai kamar yadda suka bayyana babban birnin tarayyar ƙasar Abuja akan irin gagarumin nasarori da suka samu a cikin sati. Dakarun sojojin Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda akalla sama da 135 a cikin sati ɗaya. Dakarun sojojin sun kuma cafke mutane 185 da ake zargi tare da kuɓutar da mutane 129 da aka yi garkuwa da su a sassa daban-daban na faɗin ƙasar ta Najeriya a cikin sati ɗaya kacal. Daraktan yaɗa labarai na hedkwatar tsaro ta ƙasa, Manjo Janar Edward Buba, shine ya bayyana haka a ranar Asabar, kamar yadda Vanguard ta rawaito Gido 24 TV ke karantowa. Manjo Janar Edward Buba ya bayyana haka ne a hedkwatan tsaro ta ƙasa da ke birnin tarayyar Abuja.
Daraktan yaɗa labaran ya bayyana cewa 'yan ta'addan a yankin Arewa ta Tsakiya sun fara miƙa wuya ga sojoji. Ya ce a cikin satin da ya gabata sojoji sun kashe 'yan ta'adda tare da cafke wasu da dama, mutum sama da 185 aka cafke. Sojoji sun kuma cafke mutane 61 da suka aikata laifin satar mai tare da ceto mutane 129 da aka yi garkuwa da su. Haka kuma shugaban 'yan ta'addan da suka hada da kwamandoji da mayaka da dama sun miƙa wuya, yayin da wasu masu yawa ke shirin ajiye makaman nasu. Haka kuma zalika dai sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar dai su ma dai suna ci gaba da ƙara ƙami da kuma ci gaba da bararrakan 'yan tada ƙayan bayan nan ta Lakurawa. A halin da ake ciki dai 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa kwata-kwata ba sa jin daɗi a yankin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, a yankin jihar ta Doso, inda dai sojojin ƙasar ta Nijar ke ci gaba da ragargaza da kuma fatattakansu tare da kashe na kashewa da kuma kama na kamawa da kuma ƙwato wasu tarin makamai. Haka zalika dai dakarun sojojin Najeriya na rundunar Operation Haɗin Kai su ma sun samu nasarar hallaka 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haramun. Dakarun sojojin tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai na CJTF sun samu nasarar hallaka 'yan ta'addan guda biyar a ƙaramar hukumar Mafa da ke jihar ta Borno. Zagazola Makama ne ya bayyana cewa jami'an tsaro sun samu nasara ne lokacin da suka gudanar da sintiri a yankin Hashime da ke ƙaramar hukumar Mafa a cikin jihar ta Borno. Dakarun sojojin sun kuma kwato makamai a hannun 'yan ta'addan bayan sun fatattake su. Majiyoyi sun bayyana cewa an kai hari ne da sanyin safiyar ranar Juma'a 29 ga watan Nuwamban shekara ta 2024. Farmakin da aka kai wa 'yan ta'addan ya jawo yin ƙazamin artabu da su. Bayan fafatawa, dakarun sojojin sun kwato bindigu ƙirar AK guda biyu, jigida guda biyu da harsasai na musamman masu kauri guda 26 da kuma tarin wasu tarin kayan yaƙi. Tabbas a cikin 'yan kwanakin nan dai jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya mazajen daga suna ci gaba ne da ƙara yunƙuri da kuma ƙara tabbatar da tsaro, inda suke ci gaba da ƙara samun nasarori da dama akan 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar. Haka kuma zalika dai batun ƙara kuɗin haraji a ƙasar ta Najeriya abin da ya janyo cece kuce, wanda talakawan ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da tar da Allah wadai da wannan yunkuri da gwamnatin Tinubu ke yi na ƙara haraji a ƙasar, irin yadda suka bayyana kan cewa 'yan ƙasa suna cikin mawuyacin hali, amma kuma har yanzu dai ita kuma gwamnati tana ci gaba da nuna halin ƙin kula irin yadda take nema ta kakkaɓe haraji, duk da dai gwamnatin ta bayyana kan cewa wannan harajin da za a sanya ba ƙaramin taimakawa zai ba. Sai dai kuma tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya Sanata Shehu Sani ya janyo hankalin shugabannin Arewa kan matsalolin da ke addabar yankin. Tsohon sanatan mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya a majalisar dattawa Shehu Sani ya ba shugabannin Arewa shawara. Shehu Sani ya yi kira ga shugabannin Arewa da su bi ilimi da su ba ilimi fifiko domin tunkarar kalubalen da ke addabar yankin. Ya yi wannan kiran ne a wurin taron yara mata na Kaduna wanda ƙungiyar Creative Think Tank Group ta shirya. A cewar tsohon sanatan, jahilci ne ya jawo matsalar rashin tsaro a yankin arewacin Najeriya. Ya ce matsalar da muke fama da ita a yau ba za ta kai wannan mataki ba da mun ɗauki ilimi da muhimmanci. A arewacin Najeriya yana koma baya a fannin ilimi. Idan mutane suka yi ilimi za su samu ƙarfin gwiwa, 'yanci, al'umma ta samu tsaro, kuma za a tabbatar da zaman lafiya. Idan akwai jahilci za a samu talauci, idan akwai talauci za a samu rashin tsaro. Yadda masu faɗa a ji na siyasa ke tunani ba shine mafita ga yankin ba, kamar idan babu man fetur da haraji babu ba za mu iya rayuwa ba. Sanatan ya ce gwamnatin tarayya ta tafka abin kunya idan aka yi duba da ƙarancin shekarun yaran da ake zargi da aikata laifi lokacin zanga-zanga. Shehu Sani ya ƙara shawartar gwamnati da ta tabbatar da an maida dukkan yaran gaban iyayensu a jihohi da aka ɗauko su. A yanzu dai dubunnan 'yan Najeriya dai yana ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su akan irin yadda ake yunƙurin ganin an ƙara haraji, an kakkaɓo da matsalar haraji a ƙasar ta Najeriya.